A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Bayan haka ƴan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan tasha tamu ta Ansaru Da'awati Sunna. Kamar yadda muke faɗa ga wanda bai taɓa kallon mu ba ko kallon bidiyon mu ko shirye-shiryen mu sai a daidai wannan rana, yana da kyau a danna subscribe da ƙararrawa da like domin samun sababbin shirye-shiryen mu kai tsaye lokacin da muka ɗora a wannan tasha ba tare da wata matsala ba. Haka ma ɗaya tashar tamu ta Nasiha Gare Mu, ita ma za a iya koma a sacin a danna subscribe da ƙararrawa da like domin samun shirye-shiryen namu a tashoshin gaba ɗaya. To yau ma muna farin cikin gabatar da sabon baƙo wanda ya kawo mana ziyara kamar yadda muke samun baƙi masu albarka. Wataƙila a wajen ku ne baƙin, to amma mu a wajen ba baƙi ba ne. To amma wataƙila sabo fuska ce ga masu kallon mu da sauraron mu a daidai wannan lokaci. Nake farin cikin gabatar da Malam Musa Muhammad Suleiman, wanda shi ma a yau ya kawo mana ziyara a wannan tasha mai albarka ta Ansaru Da'awati Sunna, kamar yadda ake ganinsa a gefe na. Zan so Malam Musa ya yi wa masu kallon mu sallama irin ta addinin Musulunci a daidai wannan lokaci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Musa, da fatan an zo lafiya.
Lafiya ƙalau, alhamdulillah.
Ya gida, ya aiki?
Alhamdulillah.
Ya mutanen unguwarku?
Kowa lafiya ƙalau, alhamdulillah.
To ga kai Allah ya kawo ka Ansaru Da'awati Sunna. Ana ta cewa za a zo a zo, to kuma Allah bai nufa ba sai a daidai wannan lokaci.
Haka.
To muna maka fatan alkhairi da barka da zuwa a daidai wannan lokaci.
Alkhairi, na gode sosai sosai da karamcin da aka yi min.
To
da karatuttuka da nake gani akan tasha ta Ansaru Da'awati Sunna da sauransu.
To masha Allah. Kafin mu shiga shirin kai tsaye, zan so za mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo insha Allah sai mu ɗora shirin.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina mika godiya ta ga duk al'ummar da suke bibiyar mu a wannan tasha ta Ansaru Da'awati Sunna. Muna godiya matuƙa sosai ga masu son ganin shirye-shiryen mu. Da zarar mun ɗaura, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Shine zai ba ku damar muna ɗora shiri za ku gani. Sannan kuma ga masu son yin a musu hoto ko bidiyo, muna yi kamar wanda taro wanda ya shafi sauka ko kuma abu dai na taro dai na abin da ya shafi addinin Musulunci, wannan duk muna yi. Sai ku tuntuɓi wannan lamba ga ta nan akan ga ta nan, sai ku domin neman ƙarin bayani sai ku kira.
Masha Allah, barkanmu da sake dawowa a daidai wannan lokaci domin ɗora wannan shiri mai albarka. Kafin mu tafi hutun takaitaccen lokaci, mun gabatar da Malam Musa Muhammad Suleiman a wannan tasha mai albarka ta Ansaru Da'awati Sunna. Malam Musa, a daidai wannan lokaci za mu shiga shirin kai tsaye kamar yadda al'adar shirin take. Ga dukkan wanda ya zo zai gabatar mana da tarihin rayuwarsa tun daga suna da shekaru da karatu da aka gabatar na karatun addini da kuma na zamani, insha Allah, a taƙaice.
Ok, to assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yawwa, ni sunana Musa Muhammad Suleiman. Kamar yadda kuka ji daga bakin malam, sannan an haife ni ne a nan ƙasar Rijiyar Zaki, nan layin police station. Yanzu muna zama a nan layin Gamba Bocha, nan gaba da layin Muhalli a nan Rijiyar Zaki dai. Sannan ni na fara makaranta ne ina da ɗan shekara 4 a nan Nasara Academy ta nan Ƙofar Kabuga, wato makarantar boko kenan. Na fara, na gama firamare ta ina 2013 na gama firamare. Sannan na ci gaba a sakandare inda na fara 2014 zuwa 2019 miladiya kenan. Sannan a wannan tsukun na shiga a harkar makarantar addini, na shiga nan Ɗahir Bauchi. Ban kai shekara 2 ba ma na fita daga nan Ɗahir Bauchi. To yanzu kuma bayan 2019 na shiga Kano State Polytechnic, na yi studying accountancy. Na gama da diploma second class upper.
Masha Allah.
Yanzu. Kuma bayan na gama na ga cewa ina buƙatar karatun addini.
Sannan shine wannan sababi na ko dalili na nemo irin waɗannan malamai na addini na alkhairi wanda suke taimakawa mutane. To shine na haɗu da Malam Mustapha. Kuma yanzu alhamdulillah, yanzu still ina karatun addinin.
No. No.
Yanzu na fara tare da Alƙur'ani. Yanzu na yi izu 1, duk da yanzu aka fara, amma kuma insha Allahu in dai ana yi, na tabbata za a kai ga gaci.
za a kai ga Abin da ake so kenan ko?
Insha Allahu.
To masha Allah, wannan abin yayi kyau gaskiya, musamman yanda matashi irin wannan zai ji cewa fa ya kamata ya koma karatu, duk da an yi karatun a baya, ba wai ba a yi ba. Aka ji cewa yana da kyau a ƙara ɗorawa a ci gaba.
Haka.
Bai isa ba, a ci gaba. To saboda haka wannan abin alfahari ne kuma mun ji daɗin wannan. Sai tambaya ta farko da za mu maka a daidai wannan lokaci, a wani ƙalubale ko cikas da ka fuskanta wajen karatun addininka ko karatun zamani, wanda wani abu da ya faru da kai a lokacin karatun wani ba ka taɓa manta da shi, ko da ɗaiɗai sai ka ba mu a kowanne ɓangare insha Allah.
To, ɓangaren karatun zamanin gaskiya zan iya tunawa lokacin ina primary 2 kenan. Akwai lokacin da akwai wata malamanmu da ta zo ana cewa idan kai Hausa vernacular kenan ana karɓar kuɗi.
Na.
To gaskiya dai 'yan firamare ba a karɓar kuɗinsu a wannan lokacin. Mu kuma a lokacin ana karɓar kuɗinmu.
To, ta ce dole ku sai kun bayar.
Yawwa, ta ce dole sai mun ba da kuɗi a lokacin. To kuma da headmaster ya zo yake tambaya, ita kafin headmaster ya zo ta san zai zo, sai take ce mana kada mu sake mu ce wani tana karɓar kuɗinmu, saboda ita ba ta so a kama ta da wannan laifin. To kuma da headmaster ya zo, ba zan manta ba, mu uku ne. Sai muka tashi muka ce eh, tabbas tana karɓar kuɗinmu. Muke ganin gaskiya ba za mu yi ƙarya ba. Kuma bayan ya tafi Haka, bayan ya tafi kuma ta zo ranta ya ɓaci, ta yi dinga mana, ta yi mana wani irin duka.
Tunda ka san yaro shi baya ƙarya. To.
Shine da gaskiya ba zan taɓa manta. Tun daga wannan lokacin dukan dai da aka yi min, ina ga ba ƙara yi min irin shi gaskiya.
Wanda ba za ka taɓa manta da shi ba.
Yawwa, ɓangaren karatu.
Na boko?
Ɓangaren boko kenan.
Eh. To addini kuma fa?
Ɓangaren addini ba zan manta ba.
Na.
Abin da ba zan manta ba, rana ta ta farko a makarantar Islamiyya da girma na kenan, sanda na fara Ɗahiru Bauchi kenan, ina JS2 lokacin da aka kai mu, lokacin ba mu san ya tsarin yake ba. Muna shiga ake ce mana ai wancan shine Malam Mai Dala'ilu. Mu mun je kawai mun tsaya muna miƙa mai hannu a tsaye, sai ake cewa ai sai kun tsugunna. Muka tsugunna muka shiga. Muka shiga. Muka ga abun fa gaskiya ba wai wasa bane ba ko wani wannan, da gaske ne, saboda ma mu sababbi ne. Washe gari nan kuma in ma baka tsugunna ba ma dai sai a dake ka.
Duk girman ka.
Duk girman ka, duk shekarun ka, sai an dake ka.
To shine wannan ƙalubalen da Baka manta ba kenan, ko ba za ka manta da shi ba?
Shine wannan ƙalubalen. Ba zan manta da shi.
A ɗazu gabatarwa ka ba gaya mana shekaru ba, duk da muna tambaya na matasanmu da muke tattauna.
Aiwa, an haife ni 17 ga watan Nuwamba 2002 miladiya kenan. Shekarar musulunci kuma
Shi ne ya kama shekara nawa yanzu? 2002.
Yanzu shekara 21 kenan, cikin 22 kenan.
Da biyu, eh.
Haka.
To masha Allah. To wannan shine tambaya ta biyu a daidai wannan lokacin da za mu maka, shine a wani abu da yake faranta maka a rayuwa, wanda idan aka yi maka shi yana baƙanta, ma'ana yana faranta maka a rayuwarka. Ko mu haɗa maka da ɗaya tambaya kishiyarsa, da wanda yake baƙanta maka a rayuwa, da na farin ciki da na baƙin ciki, ko da ɗaiɗai ne shi ma.
Ai ina ganin ɗayan ne, inda ita zan iya cewa haka zan iya kawo guda ɗaya. Kamar ba zan manta ba, tunda na san hadisin Annabi da yake cewa wanda ya fi alkhairi a cikin ku shine wanda yake kyautatawa mutane. To ni gaskiya ko ba ni ba, in naga ana kyautatawa mutane, ana kulawa da su, gaskiya ina jin daɗi sosai. Sannan abin da kuma yake baƙanta mun, kishiyarsa kenan, shine naga cewa an faɗi wani abu da ba mutum ne ya faɗa ba, an mai ƙazafi kenan.
Ƙazafi kenan.
To ko ba ni aka yi ba, gaskiya raina yana ɓaci sosai a wannan fannin.
To masha Allah.
In gaskiya aka faɗa ba matsala, amma gaskiya in dai aka faɗa aka san haka, abin yana ƙona mana.
Abin yana ƙona To masha Allah, Malam Muhammad, Malam wannan kai Malam Musa ko?
Haka.
Tambaya ta gaba shine abin da yake abincin da ka fi so a rayuwa, wanda in aka baka shi za a faranta maka kuma an burge ka, mafi soyuwarka, mafi abincin da ka fi so, ƙwaya ɗaya za ka gaya mana.
Ni dai a abinci dai ba na jin ina da wani takamaimai, amma dai ina son abinci mai daɗi. Amma dai abin da zan ce na fi so gaskiya nama ne, kuma naman ma gaskiya na rago.
To, naman rago.
Haka. Ko soyawa ne ko farfesu ne, na fi son.
Ka fi son sa ko? To lallai ka ji wani sabon tsari da muka samu yau kuma. Naman rago ko wanda aka soya shi, to masha Allah, kana gidan daɗi kenan. To masha Allah Malam Musa, wannan shine tambayar da za mu maka. To amma kafin mu je hutun takaitaccen lokaci, zan maka tambaya, daga nan kuma sai mu je mu dawo, sai a baka award na girmamawa na kawo ziyara wannan tasha mai albarka.
Haka. Haka.
Shin kafin zuwanka akwai abin da yake burge ka, wanda ya burge ka ga ita wannan tasha ɗin, wanda har ka kawo ziyara gashi yau?
Gaskiya akwai.
Na.
Saboda ba ita kanta tasha kaɗai ba, kamar kai malam yacce kuke gani a Facebook kawai muka haɗu da malam. Sannan kuma ba wai ni nake mai magana ba, a'a, shi yake mun magana, yana nuna min irin muhimmancin karatu. Saboda haka har ya bani link ɗin tashar, na je na ga tashar kuma na ji karatuttuka yacce ake karatuttuka, iya tsarin yacce ma karatuttukan suke, wannan kaɗai ya burge ni, ya sa na ji cewa lallai ya kamata na zo kuma ni ma na san inda ake karatuttukan nan, na dinga ɗaukan su live.
To masha Allah, ka zo a yi da kai kenan a gaban ka.
Yawwa, haka.
To masha Allah, muna godiya. A Mubarak za mu bashi abin nan award yanzu a daidai wannan lokaci na girmama kafin mu je hutun takaitaccen lokaci da kamar yadda muke bayarwa ga wanda ya kawo ziyara wannan tasha mai albarka. To masha Allah. Gashi na kamar yadda ake gani. To masha Allah Malam Musa Muhammad, kafin kai mana ka nuna farin cikinka da aka baka wannan takarda ta girmama, za mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci.
Haka.
Idan muka dawo kuma insha Allah sai mu ɗora.
Sannan kuma muna buƙatar al'umma ga duk wanda ya ga bidiyon mu ya yaɗa shi ta hanyar group group na kamar WhatsApp, ga kuma abin da ya shafi su TikTok, Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yaɗa shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take. Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha ta hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya a buɗe take in Allah da kamar misali matasa, kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya a buɗe take.
Masha Allah, barkanmu da sake dawowa a daidai wannan lokaci domin ɗora wannan shiri mai albarka da muke tattaunawa da Malam Musa Muhammad Suleiman a daidai wannan lokaci. Kafin mu tafi hutun takaitaccen lokaci, an baka takarda ta girmamawa a wannan tasha ta Ansaru Da'awati Sunna. Wani farin ciki za ka nuna akan wannan takarda?
Gaskiya dai ina farin ciki sosai da wannan award ɗin da aka bani. An karrama ni, sannan kuma an bawa da'awa muhimmanci sosai ta wannan fannin, saboda wannan gaskiya ba ƙaramin abu bane ba. Ga duk wasu masu da'awa wannan ma abun koyi ne gaskiya. Na ji daɗi sosai da wannan abun, kuma insha Allahu ina fata zan so wa 'yan uwana insha Allahu su zo wannan da'awatu sunna insha Allahu.
To masha Allah, wannan shine abin da zaka faɗa. A to kafin sannan akwai shirinmu da kake gani, shirye-shiryenmu ma ba ɗaya ba ba biyu ba a wannan tasha mai albarka. Shin za ka iya tuna wani shiri ko da guda ɗaya ne wanda yake burge ka, wanda kake bibiyar sa a koyaushe a wannan tasha mai albarka? Na ɗaya daga cikin shirye-shiryen.
Gaskiya dai wanda zan ce ina bibiya, ba zan ce ga wani takamaiman shiri guda ɗaya ba, saboda gaba ɗaya gaskiya suna ƙayatar da ni, amma dai wanda zan ce na fi ji gaskiya tafsiri ne.
Na'am. Na'am.
Tafsiri ne, duk da cikin azumi akan yi shi, amma dai ina ɗauko rakodin ɗin shi in zauna in ji sosai, kuma ina jin daɗin shi sosai.
To na wanda aka ɗora a kan tashar kenan, wanda baya ya wuce ma kenan.
Akan tashar kenan, tabbas. Yawwa, ya wuce kenan. Duk daɗewar da ya gaskiya ina zuwa in ɗauko kuma na sauke shi akan wayata, kuma na daɗe ina saurara, ko da zan maimaita ina jin daɗin haka gaskiya.
Ne sai ka dinga To masha Allah, ka ga wannan ci gaba ne sosai.
To sannan abin da za ka ba wa matasa shawara masu kallon ka a daidai wannan lokaci, wanda suke ganin ka kai tsaye, wanda suke kaman ka da ma wanda ba su kai ka ba, da kuma wanda suke sama da kai, wanda shawara za ka ba su matasa?
Gaskiya dai shawarar da zan bayar ga matasa ita ce a nan wurin, duk wanda ya samu wata dama, duk ƙanƙantar ta, in dai zai iya abin alkhairi to ya yi, ko kuma zai iya bari mummunan abu to ya bari. Sannan mutum lokaci baya ƙure mai. Kamar yacce kuke gani na a nan wajen yanzu na fara, amma kuma a iya biye karatun Alƙur'ani yanzu har na shiga Suratul Nisa'i kuma na yi nisa. Kuma idan kuka ji ɗan takaitaccen lokacin da na fara za ku yi mamaki. Kuma idan kuka ji yacce ba ni da wani background a ɓangaren addini za su yi mamaki. Saboda haka ina ba su shawara, lokaci bai ƙure ba. In dai za ka yi karatu kuma kana haɗe da irin wayannan mutanen alkhairi da albarka, za su taimaka maka wajen karatu. Don ko ni nan zuwa na da malam iya yanzu, iya zuwa yanzu bai fi minti nawa muka yi tare da shi ba, amma na ƙaru da abubuwa da yawa. Kuma tabbas ya yi motivating ɗina akan ɓangaren karatu.
To masha Allah. Kuma menene yasa haka ci bari ka dawo karatun? Misali da an ɗan tsaya an ɗan tafi kamar boko da sauransu, kaga ya dace a dawo a ci gaba da addinin a ɗora shi daga inda aka tsaya.
Haka gaskiya abin da ya sa gaskiya na ji cewa lallai ya kamata in dawo shine, in ba zan manta ba, akwai ranaku, ba rana ɗaya ba ce ba, ba biyu ba, wanda za a zo ana ɗan tattaunawa akan maganar addini. In ga cewa to ni wannan addinin nawa ne, amma kuma ba zan iya yanko wata aya cikin Alƙur'ani na ce ga inda Allah ya ce kaza, ya ce
Ka ba da references da sauransu.
Ba zan iya wannan ba. Saboda haka na ji cewa kuma ina da dama, ba ni da wani uzuri na cewa wai Me yasa ba zan yi ba?
Me yasa ba za ka yi ba?
Saboda haka wannan abin shine ya sa nake jin lallai ya kamata na dawo na yi, kuma da na dawo alhamdulillah Allah yana taimako na yanzu haka.
To masha Allah, masha Allah, abin da ake buƙata kenan. Tambaya ta kusan ƙarshe da za mu maka a wannan tattaunawa shine, akwai wani abu da ka hangarwa matasa wanda suke cikinsa dumu-dumu a yanzu, wanda kuma wannan abun ba zai kai su ga gaci ba, ma'ana hatsari ne a rayuwarsu, kuma in ka hango abin ka faɗe shi, wace shawara za ka bayar don magance abu? Wannan shine tambayar da zan maka a daidai wannan lokaci.
Gaskiya abin da nake hanga ga matasa yanzu, da inda ka zauna da wani matashi kana hira da shi ko kuma ka ga yacce yake rayuwa, zai gaya maka cewa kenan ga abin da yake faruwa. Saboda haka shi wannan abin da yake faruwa kawai shi zai dora shi ma ya ci gaba da yi. Kuma wanda ita rayuwa ba haka take ba.
To, kamar yaya?
Kamar yanzu a misali, yanzu kusan kowa son zuciyar shi yake yi a rayuwa. Za ka ga cewa wannan duk ƙanƙantar mutum, duk ƙanƙantar irin jarin mutum fannin kasuwanci, idan muka shiga ɓangaren kasuwanci, za ka ga cewa yana wata 'yar cuta haka, ko yana algus, ko yana wani abu. To matasa duka sun ɗauki wannan sun ce ai wannan shi yake faruwa, saboda haka kawai shi za ka yi.
Wato duk abin da kaga ana yi kai ma
Yawwa, kawai ka yi.
Ko mai kyau ne ko mara kyau ne.
Su kawai ba ruwansu. Yanzu abin da matasa suke kenan.
To wace shawara ce ko me
Shawara ta gaskiya, maganin wannan abin, abin da za a ce shine ku kalli abin da yake daidai ba abin da ake yi ba.
Na'am.
Abin da yake daidai kawai shi za ka yi.
A addinance kenan ko?
A addinance.
To masha
Abin da yake daidai shi za ka yi, ka bar abin da ake yi.
Eh, ba ruwanka da abin da mutane suke aikata.
Yawwa.
To sai abu na gaba kusan na ƙarshe kafin kai sallama ga masu sauraronmu shine ka gaida mutane biyu zuwa uku wanda suke kallon ka a daidai wannan lokaci, ka gaishe su, ka miƙa saƙon gaisuwa insha Allah.
Gaskiya zan ce to ina gaishe da babban abokina kuma wana Aliyu Suleiman, wanda shi ma yana so ya dawo ɓangaren harkar karatun nan. Sannan kuma da ƙanwata ina gaishe ki, da kuma mahaifina da mahaifiyata, duka ina muku fatan alkhairi.
fatan alkhairi kenan. Suna kallon ka a daidai wannan lokaci.
Insha Allah.
To masha Allah, su ne ko iya su zaka gaisa?
Eh.
To
yan uwana gaba ɗaya ma dai, tunda zan ce na san ba su kaɗai suke kallo na ba, amma kuma duk wani ɗan uwa musulmi Yawwa.
A jimillance kenan. Eh, gaba ɗaya.
Haka.
To masha Allah, muna godiya. Abu na ƙarshe shine saƙo na ƙarshe da za ka ba wa masu kallon mu da masu sauraron mu. Wataƙila kuma sai idan Allah ya sake haɗa mu ka sake dawowa shiri wanda za mu yi nan gaba, tunda ba wai an gama zuwa kenan ko?
Haka.
In Allah ya sake ba da dama za a sake dawowa. To saƙon da za ka ba al'umman mu a daidai wannan lokaci, musamman matasa, tunda dama tashar tasu ce, ko yaushe su ne ake tare da su, wani saƙo za ka ba su?
Gaskiya saƙon da zan ba wa matasa a wannan gaɓar ita ce ku muhimmanta karatu gaskiya akan komai, ku ɗora shi a Abu na farko a rayuwarka ya kasance ka gina gangar jikinka don kai karatu, saboda Allah ya ce ya yi mu ne don mu ibada, mu bauta mai. To gangar jiki in bata gina da karatu ba, in ruhin ka bai gina da karatu ba, saboda haka ba ta inda zaka bauta mai. To da haka ka ba karatu muhimmanci, shine abu na farko da zaka ba shi muhimmanci, sai duk wani abu ya biyo baya.
Na'am, masha Allah. To Malam Musa, muna godiya da wannan ziyara mai albarka da aka kawo wannan tasha ta Ansaru Da'awatus Sunna. Muna farin ciki koyaushe da ire-iren ku matasa wanda suke zuwa wannan tasha mai albarka ta Ansaru Da'awatus Sunna. Muna godiya ga Allah subhanahu wataala, musamman yadda da'awar take yaɗuwa a duniya ma gaba ɗaya. Don da zaka ga sasannin duniya ko ina, unguwanni, har daga wasu jihohin ana zuwa. Kuma me dalilin mai kallon bidiyon mu ne wani zai gani a cikin YouTube ko a Facebook, zai ga irin yadda muke gabatar da shirye-shirye, shi ma ya ce to yana so fa ya zo fa. To haka dai abin yake. A kowanne da yawa yanzu ma sun yi magana suna so za su zo, lokaci kawai ake jira. In Allah ya kawo dama ba za ka iya abu ba sai Allah ya nufa.
Haka ne.
Ko da ka so ka zo, in Allah bai ba za ka zo. To kamar kai ma gashi yanzu Allah ya kaddara ga ka a kujerar Ansaru Da'awatus Sunna yanzu a zaune wacce muke gabatar da program. Wannan abin alfahari ne kuma abin godiya ne ga Allah subhanahu wataala. Kuma ba za mu gushe ba, koyaushe muna alfahari da masu bibiyan mu da jin daɗin shirye-shiryen mu kullum. Abin da ake ana fatan alkhairi a gare mu. Yau ka ji wannan ya ce maka kaza, wannan ya turo maka kaza, duk muna gani. To muna godiya ga 'yan uwa da matasa. Mu namu ne dama koyaushe ana jan su a jiki, kuma ana tattaunawa da su, ana jan hankalin su, ana kwadaitar da su wajen karatu musamman na addini, kuma ana samun tasiri. Kamar kaga shi wannan shi ma yana daga cikin wanda me wannan karatukan da yake bibiya, to sai ya ji cewa a zuciyar shi ma yana da kyau fa ya koma fa a ce shine fa yake wannan karatun ma, ba ma yau ya dinga ji ba. To haka ya kamata duk wani matashi da yake kallo na a daidai wannan lokaci, yana da kyau irin wannan abun da zaka ji kana sha'awa. Akwai wanda ya ce mun daga cikin matasa, ana ga muna chatting da shi a WhatsApp ne, yake cewa shi ma fa abin yana burge shi. Akwai wani matashi da muke tattauna da shi, Dr. Abdulrahman Abubakar Umar, wanda matashi ne, ya ce ga shi dai irinmu, shekarunmu ɗaya da shi, amma mu kuma ba za mu iya abin da yi ba. To me yasa? To abin yana matuƙar burge shi. Ya ce to shi ma lallai lallai yana da kyau zai koma karatu, saboda me matashi dan uwansa aka gayyato kuma ya ga yana irin wannan abin wanda shi ba zai iya ba. To yana da kyau matasa mu dage mu ci gaba da bibiyar wannan alkhairai da kuma yaɗa su cikin al'umma. Malam Musa, muna godiya da fatan za a koma gida lafiya.
Insha Allah.
A nan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa insha Allah. Wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa salamu alaikum wa rahmatullah. Za ka yi hoto ko? Da za a yi hoto. A cire.
A ba ja ba, kara biyu ya nuna.
Ko zai bada matsala a can?
Akwai mai caji?
Akwai full mana wancan. Cikin wannan ba. Ya shi ba amfani shi. Jiya an yi karatu da shi fa na awa guda.
Wannan?
Shi din ne fa wannan na ciki.
Kai? Ai ƙoƙari ma.
Eh, ya sabo ne, ba shi ne sabo. Da wannan, shi wannan ba a yi amfani da shi.